Dara ta ci gida, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida littafi na 8. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda an saka lokacin bikin Nafisan ta yi ƙoƙarin haɗa kalmomi da ƙyar wurin tambayar. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za a ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Me za a jira? Ai mutumin nawa ya dage baya son a ja lokaci a yi kafin azumi, ina ganin nan da wata 2 ma za a wuce gurin. Na zama Hajiya Ummul Kairi matar Alhaji Abubakar mai naira. Zan fara kirishin a manyan motoci, ina zaga ƙasashe daban-daban zuwa shaƙatawa. Tana magana tana lumshe idanuwa tare da juya hannaye cikin yanga da gadara. Nafisa da zama yake neman gagararta ta miƙe tsaye ta kama ƙafafuwan Ummi ta ce, "O ƙawata, ke ma kakarki ta yanke sa'a, kina da sa'a a rayuwarki, kin taso cikin daula zaki mutu cikin daula, mu kam ai a hankali ina ganin ma ban da rabon jin daɗi a rayuwana. Kalli irin ruɓaɓɓen gidan nan da na tashi a ciki, kuma yanzu ma suna son ƙarfi da yaji ma su sani auren matsiyaci wanda ma zan ƙare rayuwana a cikin wahala kamar ma inda ma na taso a cikinta." Take annurin fuskar Ummi ya ɓace, ta miƙe ita ma hannayenta suna haɗe ta ce, "Kar ki ce haka Nafisa, kowa da kika gani da nashi ƙaddara, baki san nan gaba abin da zaki zamo ko mijinki zai zama ba. Kin san ko ni ba zan taɓa barin ki haka ba, insha Allahu muna yin aure zan baki kyautar kuɗi mai tsoka ki fara jan jari da shi. Ai duk abin da zan zama nan gaba ba zan taɓa mantawa da ke ba, zan dinga tallafa miki." Ran Nafisa ya ɓaci ta jefa wa Ummi kallo ta ce a zuciyarta, "Kin ji ‘yar baƙin gida, wato ba kya mini fatan ni ma in samu sai dai ita ta samu ta tsammin wanda bai taka kara ya karya ba. Insha Allahu sai dai ni in tsammata." Wannan rawar kan da take yi akan Alhaji zai tashi a banza, don kuwa sai ta aure shi ta ga ƙarshen tsiya, sai ta aure shi ta ga ƙarshen tsiya da take wani cewa za ta dinga tallafa mata ta ja tsaki wanda ma ya fito ba tare ma da ta sani ba a lokacin da ta ja tsaki. Ummi ta ce, "Tsakin me na jikin yi?" Da sauri ta wayance ta ce, "Wannan nanataccen ballan na tuna ba ƙaramin takaici yake bani ba, mutum bai da ma zuciya kamar maye. Ina ganin kamar ma shi in mai janyo mini bad luck, masu kuɗin ba sa ma zuwa, kamar shi ne ma yayi sanadiya. Duk ya biye ya biya kane kane sai ka ce ma ƙanin ubana. Duk inda ma na je ma zan gan shi ma a wajen dan shegen naci." Ta kuma jan wani dogon tsaki a karo na biyu. Nasiya Ummin ta yi mata akan matar mutum kabarinsa, ta ƙara da cewa, "Kika sani ma ko a bikina za ki yi babban tsintuwa ki cafko mana wani a bikin mu kuma fantamawa da ke." Nafisan ta ce a zuciya, "Ki tsinta dai, amma Alhaji ba naki ba ne, nawa ne." Hira suka ci gaba dai duk akan auren Ummi da irin taimakawa da Nafisan ɗin za ta yi mata. Yayin da hirar ke mugun bakantawa Nafisa rai, dan me ma Ummi za ta ce ma za ta taimaka mata, ba za ta ma mata fatan ma ita ma ta samu ba, ko ita ma ta taimaka wa Ummin. Lalle ma Ummin nan ta gama raina mata hankali, in ba da halin talauci ma, in ba dan halin talauci ba ai Ummi ba sa'ar ta bace. A zahiri kuma nuna murna take akan ta dage da san ma da Ummin ke mata, ita kan tana ta farin ciki. Allah Allah Nafisa take Ummin ta tafi, dan ji take kamar ma ta tashi ta fita ma da gudu. Sai can yamma ta ce, "Bari ma an tafi." Ta buɗe wani haɗaɗɗen jakar da ta ce Alhajin ne ma ya kawo mata da ya tafi Paris. Sabbin 500 500 ta ciro guda 10 ta miƙa mata. Godiya Nafisa ta yi mata har da zolaya ta ce, "Ka ga matar manya, lallai kyauta ya bi jiki tun da baki shiga ba, tun baki shiga ba har ma kin koyi kyautar girma." Ummi ta yi dariya ta ce, "Girma na ne ai. Yawa wannan material da kika ara ki bar shi, na bar miki kyauta, gobe ma zan duba miki wasu." Maimakon Nafisan ta ji daɗi sai ta tsinci kanta da cikin tsananin ɓacin rai, lallai ma Ummi ta gama ma raina mata hankali. Wato za ta duba mata kunce dan ma ga 'yar iskan matsiyaciya ko ta yi ƙofa za ta ƙi kwance insha Allah, sai dai ma in baki kwance ba wallahi ni ma sai kin sanya nawa kuncin.
Nafisa ji take kamar ma ta tura Ummi don ma ita ma ta samu ma ta je wajen dillaliya, kar ma ta kira malam ta ce mishi ma ta fasa aiki a bar aiki, domin a yanzu ji take kamar ma ana hura wani wuta ne a cikin zuciyarta. Maimakon Ummin ta fita, sai kuma ma ta ƙara gyara tsayuwa ta ci gaba da bata labari irin son da Alhajin yake mata da yadda take son shi, haɗe ma da irin kyautatawa da irin kyautan girma da yake mata. Nafisa ji take kamar ma ta shaƙe ta, daurewa kawai take tana ƙaƙalo murmushin dole, amma a zahiri ji take kamar ma ta fasa ihu. Ummi, tashi in raka ki, zan dawo in ɗaura wa Ummi girki, in kuma kina nan ba bari in je in ɗaura in dawo. A'a, mu je. Nafisan ta riga ta fita. Nafisa ta riga ta fita. Ji take kamar ma ta finciko ta dan ma hatta tafiyar Ummi ta canza ita a dole ga matar manya in Nafisa, in ji Nafisa kenan. Amma mu dai ba mu ga canjawar da Ummi ta yi ba, kawai dai sharri ce irin ta Nafisa. Ke kin ganki kuwa gaba ɗaya kin sauya a ɗan ƙanƙanin lokaci. Lallai kuɗi ya yi, to Allah dai ya sa nan gaba ma kar mu zo ma ki ce ma ba za mu shiga ba dan ma kina bacci. Kin san ma matan masu kuɗin nan ko sai a hankali. Za ka zo gidansu kana tsaye kana jira, amma sai a ce maka suna bacci. Ummi ta kamo hannun Nafisa ta zama very serious ta ce, Nafisa, inda nake jin kaina a raina ko mai na zama a rayuwa ba zan taɓa wulaƙanta ki ba Nafisa. Zancen kuɗi kuma wallahi Nafisa ba don kuɗin da Alhaji ke da shi ko yake bani nake son shi ba. Hasali ma san Alhaji yasa kika ganni cikin farin ciki, lokaci ɗaya Allah ya dasa mini tsananin ƙaunar shi a raina. Amma fa ki sani duk da wannan daula da kuma san da nake mishi ban taɓa fashin neman zaɓin Allah ba. Kullum na yi sallah biyar zan roƙi Ubangiji zaɓin shi a lamarina. In har Alhaji ba alheri ba ne a wajena, Allah ya mini sauyi da mafi alkhairi, in kuma shine alheri ina fata Allah ya tabbatar mana da alkhairin. Nafisa ta zumburo baki gaba ta ce, me kuma na ɓata lokaci, tunda ma kina son mashi, kina son shi ma yana son ki, sannan ma yana da dukiya yana yi miki hidima, me yafi wannan alheri? Ga zahiri nan kin gan shi tun ma kafin aure, ba abin da yafi wannan alheri Hajiya ta. Kawai dai ki shiga gidan alhajin ki, ki wanki goma ki tsoma biyar, ki wulaƙanta wanda kika ga dama, ki kyautata wa wanda kika ga dama. Allah ne ya kashe ya baki kyauta, ba aro aka baki ba. Ummi da take girgiza kai tun fara magana Nafisa ta ce, lallai Nafisa kin yi nisa kuma kin jahilci abin da ake kira arziki. Kasancewar ki mai arziki ba yana nufin duk abin da kike buƙata na jin daɗi da kwanciyar hankali kin same shi ba ne. Wani arzikin sai kiga gomma ma talauci a kan shi. Dole in nemi zaɓin Allah duk da na san mijina ba shi da matsala, sai dai kan ki sani duk aure yana da nashi ƙalubale, sai ki ga na dace da miji in samu matsala da iyayen shi ko ƴan uwan shi ko ma can ta wani ɓangare ki ga kin ga Allah ya jarabce ki da wani matsalar ta inda ma baki taɓa ma zato ba. Shi yasa ma a koda yaushe yake ya kamata ki kasance cikin neman zaɓin Ubangiji, domin zaɓin Ubangiji shine daidai. In har Ubangiji ya zaɓa maka abu to insha Allahu babu wani abun da zai kasance maka ba daidai ba. Nafisa ta ja dogon tsaki ta ce, kina da matsala wallahi, don me za ki yi wa kanki fatan alheri ba sai ma na tsiya ba? Don me ba za ki ma kanki fatan alheri ba kullum sai na tsiya? Kullum ko da yake ba laifinki ba ne, don ma baki san ma zafin talauci ba ne. Da kin san zafin talauci ba za ki tsaya kina cewa wai in wani alkhairi ba ne Allah ya tabbatar, in ba alkhairi ba ne Allah ya tabbatar. In ni ce na samu irin wannan mijin naki ba, babu ruwana da wani sauran ƙananuwan maganganu da ƙalubale da kike magana, tun ma da miji ma yana sana kuma ma yana ma da yawan 'ya'yan banki. Ko ma menene su suka sani da damuwansu, ba wani zaɓin alheri da ya wuce ma auren mai kuɗi. Ki rayu cikin daula kawai alhajiyata. Sanin halin Nafisa yasa Ummin ta basar da ita ta bar zancen, dan in zancen ne ma akan in ma ana zance ne akan arziki da talauci, Nafisa ma ba ta yarda da komai. Dan ita in dai ana maganan kuɗi to shikenan an gama. Suna yin sallama Nafisan ta yi juyi za ta koma gida, ganin Ummin ta kule ta juyo da sauri ta nufi gidan dillaliya tana jero addu'ar Allah ya sa ma bata kira malam ta gaya mishi a fasa aiki ba. Ko sallama bata yi ba ta fada cikin gidan dillaliya. Dillaliya na zaune a tsakiyar gida tana yin miya a kan murhu, wanda ya ji naman kaza mai mai sai alayyaho sai tsalluwa mai yake yi. Ga uban kamshi da yake mamaye gidan, har ma makwabta suna jin kamshi, domin wannan miya ba ƙaramin daɗi za ta yi ba. Sai a lokacin Nafisan ta tuno rabonta da abinci tun jiya take cikin yawo, bata samu zama ma ta ci abinci ba, cikinta sai kululu kululululu kul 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 yake.
Ke kuma lafiya zaki faɗo mini gida kamar ma wata korariya ko sallama babu? Ya haƙuri dan Allah, dama na canza ra'ayina ne, Allah ya sa ma baki kira shi ma kin gaya mishi na fasa ba. Dillaliya sai a lokacin ta ji dama dama ta saki fuska. Dama ta ɗauka wani rikicin Nafisan ta zo da shi akan kuɗinta har ma ta gama kasafta shi. Ai kin yi latti, kina tafiya na kira shi na ce kin fasa. Don Allah ba ni namban shi in kira shi. In baki namban shi? Ta tambaya tana kallon ta ƙasa ƙasa. Ba ma in kira shi ma ba, kawai dai sai in ɗauki namban ki. Sai in ɗauki namba in baki. Sannan waɗannan manyan malaman ba sa son ma ana raba musu namba. Yawwa, kin ji ko? Ba tare da Nafisa ta kawo komai a ranta ba ta ce na ji, kira min shi don Allah. Don Allah tunda kin ce ba za ki samu ki bani layin shi ba, to ni don Allah ki kira min shi zan yi magana da shi. Ta ɗauki waya ta yi ta danne dannenta kamar ma ta danna waya can ta kara waya a kunne ta ce malam ka yi haƙuri, yarinyar nan ta ce ta dawo, ta ce wai wai ta canza shawara, don Allah a yi mata aikin. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta nisa ta ce to yanzu me abun yi kenan? Don Allah ka yi haƙuri ka taimaka mata, ƙuruciya ce. To to to, na gode, ta faɗa daga baya. Shiru ne ya biyo baya can ta ce ka ce aiki ya dawo baya, to zan gaya mata in tana da shi sai a tura maka, amma don Allah ka rage mata ko da 5,000 ne ta kawo, kaga yarinya ce ba ta aikin komai kuma ma garin yana ɗaukan zafi, babu kuɗi a gari. Yauwa malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta sauke waya. Ƙaryan da take yi ta ce kin yi sa'a, dama cewa yayi ba zai aikin ba, ana yi mishi wasa da hankali, amma ya ji tausayin ki. Zai yi miki, sai dai kan ya ce ki ƙaro ₦10,000, na roƙe shi ya rage miki 5,000, Allah ya sa dai kina da 5,000 ɗin. Kar fa ki ɗauka kyauta za ki bashi, ta faɗa don ganin ma inda Nafisan ta ɓata ranta da aka ce za a ƙaro 5,000. Kayan aiki da ya siyo ne ya yi wa ƙanwar shi aiki da shi, tun da kin ce ma an fasa shi ne ma zai siya wani yanzu. Kin ma yi sa'a akuyar kan bai amfani da ita ba, sai kuma siyan wani. Kin wani tsaya min akai, kin ga ina da abun yi, in ma baki shirya ba ki matsa min akai, aljanuna ba sa son ma tsaya musu akai. 5,000 ɗin nan da Ummi ta bata yanzu ta buɗe a tafin hannuwanta ta zuba musu idanuwa tana ji kamar ma za ta fashe ma da kuka. Yanzu yanzu aka bata 5,000 amma har yanzu wai dan Allah daga dawowanta akan za a ɗaura aiki har an ce ta ba da su. Yanzu duk kuɗaɗen nan da ta samu ma a ce ya tafi a banza, ba ta ci ko sisi ba ciki, suna da yawa ma da ma ba ƙaramin amfani za su mata ba in har ta bar su a hannunta, amma yanzu wai babu waɗannan kuɗaɗen. Sai dai tunanowa da ta yi cewa cikin ƙanƙanin lokaci za ta mai da dubban shi, ta taka a hankali kamar ma ana tura ta, ta miƙa wa dillaliya kuɗin. Kasa magana ta yi don ma takaici, ji take ta buɗe baki za ta iya fashewa da kuka, don ma haka ta miƙa mata kuɗin kawai ta juya ba ta ƙara cewa komai ba. Tana ficewa dillaliya ta fashe da dariya tana buga jinya ta ce Allah ya kashe ya bani. Kai wannan banza daga sama wani abu ma sai asiri ya ci. Ai sai na fita cin kuɗin ko in dinga mata akan zan karya asirin za ta ɗauka ma da gaske nake, don ma haka ma duk abin da ta samu zai dawo hannuna. Ke mai son kuɗi baki san ma na dama kina shanya son kuɗi ba. Wannan kuɗin ni zaki nema wa wawuya kawai. Ta koma kan miyan soyenta. Hankalinta kwance bayan ta ɓoye kuɗinta a lalita, dama can ba wani kiran malam da ta yi ta ce mishi wai Nafisan ta fasa. Wayan ƙarya ta yi don ma hankalin Nafisan ma baya wajenta, ballantana ma har ta fahimci cewa wayar ƙarya ce. Boka ne zaune a ɗakin tsafin shi ya saka ƙwarya a gaba yana wasu maganganunsa na 'yan tsafi, yana juya abin da ke cikin ƙwarya. Lekawa ne da ƙyar don ma tsoro, sai dai abin nan da na gani ya ɗaga min hankali. Fuskan Khadija ne kwance a cikin jinin da ke cikin ƙwaryan, idanuwanta a rufe, amma karatun Ƙur'ani take rerawa a hankali a hankali. No, boka ya faɗa yana buga ƙafa a ƙasa, ya zama dole in same ki yau. In ba haka ba akwai matsala, ya zama dole in kusance ki a yau, sai dai kina da taurin kai, ina son ki, ba na son cutar da ke, kuma kina ƙoƙarin saka ni in yi miki mugunta. Dama wancan shashashar ce da tuni ma na wuce wajen. Zaman jiranta ta daina karatun yayi, ya zuba wa fuskanta da ke cikin ƙwaryan idanuwa yana jiran wani ɗan dama kaɗan da za ta daina karatun ya tura mata duna jaki. To fa, Khadija, shin za ki haƙura da karatun ne ko ba za ki haƙura ba? Soya bata ta ɗauro alwala ta duƙufa sallah take jerawa har ma ta gabatar da sallar magariba, ba wanda ma suke tunani lokacin.
Hannu ta ɗaga sama ta fara roƙon Allah tana tuba kamar ma ba Suwaiba mai son duniya ba. Ni dai na ce duk wanda ma ya tuba don wuya to ba lada. Sai dai kan fa ba tare da ta jima ba ta rasa ma mai za ta yi. Ita ba ƙwaƙƙwaran ilimin addini ba, bare ta dinga jero addu'o'in tsari. Sannan ba ta yi tunanin ma ɗan ilimin nata da take da shi ta yi amfani da shi ko da karatun ayoyi da ta sani ne ta yi. Sai kawai da take shingida a jikin bango cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗebe ta. Khadija da ta dakata da karatun da take ta zuba mata idanuwa tana mamakin ta har ma za ta iya bacci a cikin wannan hali da suke ciki. Amma dai kan ba ta taɓa mamaki. Sai dai kawai ta ce Allah ya shirye ki. Ta faɗa tare da miƙewa. Boka ya sauke murmushi, mummunan haƙoran shi nan da ya dawo ja ya bayyana. Yawa yanzu zan yi maganin ki, ya faɗa tare da ƙoƙarin fara aiwatar da aikin da ya ajiye kayan shi kusa da shi yake jiran ta idar da karatun ya mata. Cikin gaggawa ya kafa gudanarwar yana kiran sunayen aljanu da za su yi aikin tare. Ɗakin ne tunnuƙe da hayaƙi har baka ganin komai a ciki. Can kuma wani ƙara ya cika ɗakin dum kamar ma wani abu ya faɗo. Boka ya fashe da dariya ya fara wasu maganganu, can ya fashe da dariya. Ƙwaryar ya ɗauko ya jirkitar da shi, ya ɗauko garin magani ya barbaɗa a ciki har ma yanzu ɗakin da duhu a ciki. Daidai wannan lokaci Khadija ta fito daga bayan gida ta ci karo da wani ƙaton lizard. Bata san lokacin da ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ba. Ƙadangaren ya tsaya can kamar ma an kafa shi a wajen. Abin da bata sani ba shine shaiɗanin da aka turo ya shiga jikinta. Kasancewar ta mai mu'amala da neman tsari sai Allah ya taimake ta ta nemi tsari da su. Durƙusawa ta yi nesa da shi ta gabatar da alwala ta wuce shi zuwa ɗakin matar boka. Wani irin kuka boka ya saka mai kama da kukan doki, no no ya faɗa yana ƙara buga bango da ƙarfi. Kina ɓata mini lokaci, me matsalar ki, so kike ma sai na cutar da ke a banza? Magana da yake ran shi a matuƙar ɓaci kamar ma zai ci babu. Khadija har ta wuce Suwaiba ta dawo baya ta zuba mata dundo. Wayyo na shiga uku na lalace, ta faɗa ta ƙarfi. Kallon mamaki Khadija ta tsaya yi mata ta ce amma dai kan kin yi asara wallahi. Ba magana mai daɗi a bakin ki sai kin shiga uku kin lalace. Shi yasa ma kike lalacewa tun yarinta ma ba za ki ma iya kiran sunan Allah ba. Komai ma sai ma ki dinga kira ma kanki masifa, bayan wanda ma kika jefa mu a ciki kuma a yanzu ma baki hakura ba sai kina kira ma kanki masifa. Muzurai Suwaiban ta fara yi tana addu'ar Allah ya sa mafarki take ba ma da gaske ba ne suna a gidan boka. Tabbatar da cewa gaske ne ba zancen mafarki bai sa ta fashe da ihu tana mukurkususuwa tsakiyar ɗaki tana ta ƙara cewa na shiga uku na lalace, wayyo mamana. Allah ka fitar da mu a wannan hali da muke ciki. Har yanzu kuka take yi. Khadija ta buge bakinta da bayan hannuwa ta ce malama ki daina yi wa mutane ihu kina ji ko? Suwaiba ta miƙe cikin fushi ta ce malama ya ishe ki haka, bana son ma iskanci haka kawai ki sa kika samu saran duka na, ina tsoron ki ne ko janyo ki ma nayi na kawo ki nan ɗin. Da kafar ki fa kika zo, in har ma bera da sata ai daddawa ma da warinta ko? Shegen son duniyar ke janyo miki da kwaɗayin banza da wofi, amma da an yi magana sai ki ce ni na jawo miki wannan iskanci. Ai wannan iskanci ne da iya shege, kin yi na farko kuma kin yi na ƙarshe, wallahi kika ƙara gigin cewa zaki da ke ne ko, dan ma ba ƙaramin aiki na ba ne ma in tashi mu da ku a nan, ba tsoron ki nake ji ba. In ma banda iskanciya ki bar ni ma in ji da abin da nake ji, in ji da abin da ke damu muna. Amma kin bi kin ƙara ta ja dogon tsaki, kin bi kin takura ma rayuwata. Khadija ta wurga mata kallon banza ta ce ba laifinki ba ne, jahilci yake ɗawainiya da ke, ni ban ma san ma abin da ya kai ni yin ƙawance da ke ba. In ma ban da tsautsayi ma na yi da na sanin haɗuwata da ke wallahi. Kin sani, ki sani ko yanzu kika mana shashanci a nan zan daɗa miki duka, sai dai ke abin da za ki yi. Kin san dai ba zan da ku a wajen ki ba ko? Ki ƙara mana ihu kuma ki gani mahaukaciya kawai wacce bata san abin da take ba, wallahi kika ƙara ihu a nan sai na ɗaɗa miki duka, ba abin da ya sha min kai. Nan suka kaure da cacar baki. Khadija ta kalli gabas ta tayar da sallar isha'i, ko da mata idar zama ta a wajen tana lazimi. Sai da ta gama ta miƙe ta yi shafa'i da witiri, ta jima tana kai kukanta ga Allah. Wani irin yunwa ne ya dirar mata, ji ta yi kamar ma ana kwakulan hanjin cikinta, da hannuwa biyu ta riƙe cikin nata tana dannewa ko za ta ji dama dama, sai dai ko alamar raguwa bai ba. Matar boka zuba musu idanuwa ta yi tun lokacin da suke faɗa, ji take Nasu wasa ne, tunda har ma suke da lokacin faɗa. Lokacin da Khadijan ta fara danne ciki tana ankare da ita, don ma haka ta miƙe ta fita. Can an jima ta dawo da kwanon tuwo da na miya. Duk da yunwa take ji, kasa cin tuwon ta yi, don ma tana tunanin kar boka ya zuba mata wani abu a ciki. Soya kam kallon banza ta biyu tuwon da shi tana yamutsa fuska. Daga ƙarshe da ta ga da gasken yunwar zai mata illa, haka ta janyo shi ta fara turawa. Khadija kuwa ramar ɗazun ta janyo ta yi bismillah kafin nan ta fara ci. Ba don ma ranta na so ba, sai don ma a kashe yunwa. Matar boka ta gabatar da sallah, ta jima tana addu'a, can ta ce, "Ni kaɗai ce mai yin sallah a gidan nan, ni ma ɗin dan ni na ƙi yarda in daina. Farko in na yi sallah haka zai kulle ni a ɗaki ya mini dukan tsiya, hakan kuma ba zai hana ni na yi gobe ba. Ba zan ma daina ba har ya haƙura ya bar dukata." Khadija ta ce, "To yanzu a haka kuke rayuwa a gidan nan kamar ma 'yan prison? Ki gudu mana." Matar boka ta yi murmushi ta ce, "Ba irin ƙoƙarin da ban yi don in gudu ba, amma abin ya ci tara. Ba gashi ke da kika fita aka sake dawo da ke ba? Hakan ne ya kasance da ni, wani lokacin sai na yi nisa sai in ji ana ture ni, kuma fa ba zan ga mai ture ni ba, sai dai ka ta ture ni har ma sai na dawo cikin gidan nan kafin a ƙyale ni. Haka kuma ba zai hana in na ƙara kuma samun dama in fita ba. Daga ƙarshe sai ya kafe ni a gidan, yanzu haka ko ƙofar gidan nan ban isa in fita ba. Iyakacin rayuwana kenan a wannan kuntaccen ɗakin, sai kuma ma tsakiyar gida in zan yi wani abun da ya shafi aikin gida." Dirƙa shi. Khadija ta faɗa tana gyara zama. Lallai wannan shi ake kira tsautsayi, wai zagin mahaifa. Amma 'yan gidanku sun san inda kike? Ba tare da ta jira amsar ta ba ta ƙara cewa, "Me ya kawo ki wajen shi har ma ya yi miki hakan?" Matar boka ta ce, "Labari na mai tsayi ne, son duniya ne ya kai ni ya baro wanda zan iya cewa mahaifiyata ce ta janyo mini duk abin da ya faru da ni tun daga farko har ƙarshe." Duka duka a nan wurin za mu dakata a littafin nan na Dara Ta Ci Gida, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafin Dara Ta Ci Gida wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni kuma Sadiq Namiji wanda nake karanta muku sha madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ɗin shiga al'ummar jihar Kano baki ɗaya.